Yana can soja ne, wani ɗan sanda ne, wani kaza, wani kaza. Duk wani aiki da kuka sani sai an samu musulmi, wajibi, fardu ain, fardu kifaya. In babu ko muna cikin laifi. To ba abin da ke damun mu yanzu kamar likitoci, kamar kuma nas. Duk wanda ke zuwa asibiti zai ga wannan abu, domin kare mutuncinmu, domin nan ne al'auranmu da tsiraicinmu ke bayyana, sannan kuma nan ne lafiyarmu. Sannan shugabanci, kun ga nan malai ta fama, kada ku yadda ma ku je hajji a naɗa shugaba ba kwana. Ya ce ku tsaya ku naɗa shugaban ya fi muku akan ku je me, domin hajji gobe za ku, shekara mai zuwa ba za ku yi zuwa ba. To in wannan zaɓen ya wuce fa, sai shekara 4. To yanzu ma ba hajji muka ji ba, taliya kawai aka ba mu aka ƙwace. Wallahi akwai ban haushi. Kuma kwalli ji mutumin da ya tsaya wai sai ya koma kudu, sai kaza kaza, wai menene fairness, menene shi ɗin nan da yake sai ya tsaya gwamnonin, sai gashi kuma an bus ta tafi ta ba su dukan su ma, har wanda aka ba minista. Ministan me aka baka? Wurin kuɗi su ne, wurin menene su ne, wurin economy. Lokacin da wancan karon gwamnatin can da suka ce za mu taimaka a samu gwamnati a wancan karon, sun ba da sharuɗai, sharaɗi kaza kaza. Shi yasa ka ɗauki mutum ɗaya aka ba shi ministry nawa? Yanzu wannan zai iya ɗaukan wani a cikinmu ya ba shi ministry masu kyau, masu tsoka guda uku? Eh, to yaushe za ka ba da ma mulki ba sharaɗi? Yaushe za ka ba da mulki? Na ɗaya kenan. Na biyu, lokacin da ake maganan fafatan samun mulkin nan, sai ka lura nasu manyan jigajigan 'yan siyasan su can sun fi son koma menene. Ku kuna nan Muslim, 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 su sun sa abin da suke, eh, Muslim, Muslim, ku je Muslim, Muslim, amma su sun sa abin da suke yi. Shi yasa har suka taimaka ma, tunda dai dan kudu ne. In dai Muslim ne dan kudu, mun yadda ku kawo, ku dai ku kawo mulkin kawai. Duk sun yi shiru manyan, domin sun san in ya dawo gida shi kenan, sun san yadda za su raba abinsu. An baku da hamma, an ce an ci gari da kai, an baka da kuturun kuturun ba. Shi wannan ko kuturun ba bai samu ba. Ba wasa ba ne mulkin nan, imama ba wasa ba ce. Malam ya wahala mutane su fahimta, har yake magana, har suna tsammani wai kamar maganar kufur ce. Malam ya ce sallah siyasa ta fi, don ku fahimta ne. Wallahi duk mutumin da na sani, wallahi har ko Saudi Arabia ban san mutumin ni da na san ya riƙe sallah da muhimmanci kamar malam ba. Domin malam tun minti 30 kafin abin da zaka ga ya bai natsuwa, yana so ya je tsarki. Dan ya nuna muhimmancin wannan. Gashi nan muna gani, wallahi yin wannan da ake da wannan abubuwan nan da ake ba wani abu ne, mu dan adam ne ya kirkiro shi. Kuma akwai wani dalili, mutane sun gane mu kaman kaji muke, an watsa mana hatsi shikenan, ko an gane haka ba? To ba wanda ɗan kudu zai zo ya ilmantar da ku, ina haihat, in an ilmantar da ku kai wato ai ba za ku ba mu mulki ba. Saboda haka ku tsaya jahilanku. In kun yi kuɗi ba wanda zai azurta ku, domin in an azurta ku taliya ba za ta yi aiki ba, dole a baku da yunwa. Sannan haɗin kai, bari a wargaza su, har wani a raba Bafulatani da Bahaushe, a raba malami da wannan kaza, a raba kaza da kaza, a raba yan ɗariƙu da yan izala da wannan da wannan da wannan. In a zo maganan siyasa ta mulki, ba maganan aƙida ake yi ba, su ga wani abu. Me yasa? Domin mun yadda ma mu yi ƙawance da wanda suke nasara, ko mu yadda ba, don a samu me? A to min babu aula ka yi da wanda yake kun samu bambanci a aƙida ma, min babu aula, min babu aula. Domin su ma mukhatabuna bil furu'. Za mu zo nan jihadi, jihadi soja, yaƙi za ku je, jihadi za ku je li'ilahi kalimatillah. An yadda za ka yi amfani da ahlul kitab, za ka yi amfani ma da kafiran da suka ce za su taimaka muku a yaƙin, domin me? Li'annahum mukhatabuna bil jihad su ma. To balle wanda za su taimaka muku samu mulki.
Sannan duniyan nan fa, wanda suka fi yawa su suke mulki. Bari in ba ku misali, abin da sa muke wahala yanzu, domin a kudu suna iya samun hanyar da za su fitar da kansu daga cikin wannan tsanani. Tsananinsu bai kai namu ba, don suna da hanyoyi. Na ɗaya, ba su da lalaci, ba ka ganin su suna bara, ba su da yara masu bara, kowa ya san mahimmancin addini, sun sa mahimmancin sa'a. Mu ne muke da jama'a wanda yake ba aiki, ba sana'a, ba hiraf, unskilled population, kuma miliyoyi. Sannan ga talauci, duk da yawan ƙasa, da dukkan wayannan mutanen za a ce su koma gona su yi noma, da an shagalta su kuma da sun yi arziki. To dole a samu rashin zaman lafiya a ƙara dawwama a cikin ƙasan arewa domin a talauta mu. Wallahi daɗi yake musu. Me wani ke wace, "E dey pain them, e dey sweet us," menene ko wani "As e dey pain them, e dey sweet us." Kun gane? Wannan babbar kalma ce. Ba yadda za a yi su so mu hau hanya ta rago inda zai kai mu ga tudun na tsira, ba yadda za a yi su so. Duk wannan policies din duk don talauta mu ne. Sannan kusan wani abu, an talauta kuma kowa zai shiga tsoro, sai shiga taitayin shi. Talaucin ma bai zo ba yanzu ne, an kwankwasa ne, introduction ne ake yi. I'm telling you, introduction ne. Kuma kun fara magana, na ji ne cikin malamanmu yana magana, sun je sun samu shugaba, sun ba shi shawara, wai ya ce zai palliative. Wallahi inda suke wasa malamanmu, palliative din me? Palliative din me? Al'umma gaba ɗaya da mutanenta da dabbanta, har icce ya san ana yunwa a ƙasar nan yanzu, domin bai da taki. Ko yana masarar ku tana taki? To ai ta ma za ta san cewa ana tinibuya, za ta sani. Sai a ce za a ba da wani kuɗi ɗan kaɗan, me zai yi? A ce dambun ya yawa bejin me? Bejin mai. To tafiya na tafiya, mutane na talaucewa na talaucewa, za a iya ƙara bautar da su, wanda kuma nan gaba ya zo yi magana sai zama ma irin Saudi Arabia, a ce a kama shi, a kulle shi, a yi kaza, shikenan ƙasa ta zama tasu. Sai kuma su kuma suna da shugabanni sayyidai, su Turawa, abinda suke so ma'adin. Wani yake gaya mun hanyar nan da ake zuwa Zamfara a je Sokoto, ya bi ta, ya ce ya ga manyan-manyan motoci masu ɗauko ma'adinai, ga suna suna ta wucewa. Su ba sa tsoron bandits. Sannan wani abun gaya muku ya tabbata, su masu satan muna ma'adinan nan yanzu sun gane wani abu. Maimakon sai amfani da 'yan sanda su kare musu, sai suna amfani da bandits din. Bandits su basu su wuce, su kuma suna biyan bandits. To yaushe bandits zai kare? In bandits suka gane zinari da azurfa da wannan, in suka gane domin ana biyan su, domin shiga uku. Abin da ke faruwa kenan a yanzu haka. Duk wani gwamna da ya taso ya ce yana so ya yi sulhu, kafin ya hau kujera, yana hawa kujera da an kai shi Ministry of Defense, ya ga sojoji da rednecks da wayansu generals da wannan suka zare mishi ido, yanzu na zaka ga ya ce a'a, ban yarda a yi zaman lafiya ba. Domin su soja kuɗin da suke samu in ana tashin hankali ne, in ana zaune lafiya ba za su samu. Saboda haka ana miliyoyi kuɗi da ke unaccountable, unauditable, billions of money ake samu. Kai ma za a san maka, kai ma za a san maka. Ba ku wani soja ya fito ba yana cewa abin da ake bayarwa bai zuwa gare su, bai zuwa gare su, domin military ba ta da account, cash kuma ake ba su, cash, ba alert ba, cash. Saboda haka cash ɗin nan in ka ɗibi naka ka miƙa gaba, wannan ɗibi nashi, kafin ya kai na can wanda ke daji ya ƙare. Talaucin da ake yi Zai haifar mana da abubuwa masu yawa, mummunan abubuwa. Amma duka Turawa daɗi suke ji, ba musulmai ba ne, aha, mu talauta su, su dawwama cikin jahilci. Sannan kuma mu haɗa su faɗa, faɗan ƙabilanci, su kashe kansu. In muna cikin haka, shi kenan. Ƙasanmu tana da ma'adinai iri-iri. Akwai ma'adinai iri-iri, iri-iri. Ni na shiga, gwamnan Zamfara wani lokaci ke nuna mun takarda ma'adinai da Chinese suka ce, kaga wayannan ma'adinan nan duk ana neman su a duniya, ga su a ƙasan Zamfara. To yaushe za a samu sukuni a ɗebo su? Shi yasa dole mu yi hankuri. Kun ga muna babin jihad, dole malamai su fito su haɗa kansu, su haɗa bakinsu. Maganan ma yaƙi da Nijar ma bai ma taso ba. Na ɗaya, Nijar musulmai ne ko kafirai? Musulmai ne ko? To musulmai biyu na faɗa? In dai ku malamai kuka ce Muslim Muslim ticket ne kuka zo da shi a Najeriya, to ma yaƙi da Nijar bai ma taso ba, domin al-muslim la yuqatil al-muslim, al-muslim man salima al-muslimina min yadihi wa lisanihi. Ba ma maganar yaƙi. Balle ya yi amfani da mu Turawa su samu yaƙi da Nijar. Magana ma bata zo ba. Muka yi hankuri, aka raba mu, aka kulle mana boda tsakaninmu da su. Yanzu suna kukan abinci, kamar yadda garuruwan da ke kusa da mu masu ma suna kukan abinci da wutan lantarki. Fi sabilillahi, wannan i'tida'i. Maimakon malamai ku tsayar da shugaba, ku gaya mishi wannan kuskure, no, no, it's wrong. Constitutionally and religiously it's wrong. No, it's wrong completely. Ina su kuma masu shari'a, shi kuma shugaba bai sani ba. Duk lokacin da, wato kuskuren da aka yi tun wacce gwamnati ne, wallahi tuntuni aka yi dokar yadda za a tsara zaɓe, ya ƙi sa hannu sai da 2019 ta wuce aka yi abin da za a yi, sannan aka zo aka ɗan sa hannu. Me ya kamata a yi? Fi sabilillah, in dai gaskiya za a yi, ya kamata in an ƙara zaɓe, kafin a rantsar da sababbin mutane sai an ƙara shari'a kakaf ko? Sannan a rantsar ba? Amma ya maganan ba ƙara shari'a ba a rantsar da mutum, me ake so ƙasa ta koma? Bai kamata shugaban ƙasa ya tsaya yi wannan gyara ba? Bai kamata ya sai yi ba? To wallahi Allah zai kama shi. Domin aikin shi ne. 'Yan majalisa aikin su ne. Kafin a rantsar da shugaba ko gwamna ko wani abu, a tabbata ya ci, ya bi duka ƙa'idodi, har shari'a an yi, an ƙare. Sannan a rantsar da shi kamar yadda ake a duniya. Amma Najeriya, don son mugunta, don son murguɗe abubuwa, sai kaga komai namu ga mu nan an ci shi baya. Saboda haka muna fata hukuma mai zuwa ta gyara wannan, yanda in an yi zaɓe sai an ƙare shari'a kafin a rantsar. Kuma cikin sati 2, 3 ma za a iya. Kuma na ga wani babban lauya ya fito ya yi magana, ya ce duk za a iya. Amma suna can suna ta bacci. Wai suna magana, "History will vindicate us." History is accusing you. It's not vindicating you. Duk aikin da ya kamata ku yi, kun yi ta bacci. Ji irin barna da ke cikin ƙasa da ya kamata a gyara, ji irin corruption da ke cikin ƙasa da ya kamata a gyara, duk me? Duk ba abin da suka yi. A ce cikin irin wannan wahala, sabon ɗan majalisa a ce zai aurar da 'ya'yan shi a Kano, a ce har an rasa wurin da jirgin sama za a yi parking don private jet. A lokacin da mace ke cewa ta ba 'ya'yanta ruwa da gishiri sun sha sun mutu. Ga 'yan majalisar mu masu kuɗinmu, ga su can sun hau jirgin sama sun je sun je aure. To yana wa suke wakilta? Ba san ma abin da ke faruwa. Talaka ma bai cikin hisabi, bai cikin hisabi gaba ɗaya kakaf. Haka ma malaman nan da kuke gani ana ta zirga-zirga da su, talaka da mabiyansu ba sa cikin hisabi. In dai shi ya samu koko ya haɗa kafaɗa da president, shi ya gama nashi. Mawaka, mawaƙi, mawaƙi, a ce mawaƙi, mawaƙi ɗin nan, kaga abubuwan da suke mallaka, suna shiga manyan jiragen sama, suna shiga motoci ma, suna yin mawaƙi wanda yake la yusminu la yughni. Ka daɗe kana jin waƙa, ka tashi da safe za ta sa ka ƙoshi? Yunwa kana nan yunwa. Ka daɗe kana jin mawaƙi baka da lafiya, in ka waye gari za ka warke? Ciwon kana nan, jahilcin kana nan. Mawaƙi haka yake ɓata maka lokaci da komai, amma irin suna ke girmama a ƙasar nan. Da 'yan fim masu tsiraici, masu lalata mutane, su ne masu daraja cikin ƙasar nan. Saboda haka ya kamata mu sake lale. Muna fata, muna fata President Tinubu, you have to revise your policies. If not, they are going to destroy the nation. And it will also destroy the government. So your political and economic policies, you have to review them. You have to ask people who know better and don't depend on these sycophants. Allah shirya da mu.
Allah ya saka mana da alkhairi. Wanda yake tambaya ce, akramakallahu, menene hukuncin kwanciya na rubda ciki a musulunci?
Kwanciyar shaidan kenan, ba ta da kyau. Kwanciyar da ciki ba ta da kyau, sai dai ga mara lafiya. Wani lokaci mara lafiya wanda yake muqa'ad, wanda yake kwance, ana mishi irin wannan kwanciya a juya shi don kai bed sore. Mutum ne wanda ya suma ko mutum ne wanda yake ya lazimci gado, to ana so a yanka juya shi, a juya shi dama, a juya shi hagu, a juya shi, don juyawan shi ke hasashe ba zai miki ba. Don wannan in dan lalura ne ba komai, amma haka mutum mai lafiya ba a so wannan kwanciyar shaidan kenan, kamar yadda zuwa hadith Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Tambayar ta biyu ya ce, ina neman malam ya ƙara yi man bayani, ya ce inda ake ce astaghfirullah wa atubu ilaika, ya ce ko astaghfirullah wa atubu ilaihi ne, ya ce malam na gode.
Wa kafaratul masjid.
Astaghfirullah.
Subhanaka, subhanaka allahumma bihamdik, eh? Astaghfiru allahumma astaghfiruka wa atubu ilaik. In ka ce astaghfiruka, ya Allah ina neman gafaranka, kai tukhatibullah, kana magana da ubangijinka. Saboda ka astaghfiruka wa atubu ilaika ne, ba ilaihi ba, kuma ka koma damir ghaib.
Ya ce malam, liman ne zai haɗa mana sallar magariba da isha'i, sai kawai ya tada, aka tada kabbara aka yi sallah. Muka ce malam baka gaya mana cewa za a haɗa sallah ba? Sai ya ce ai ba dole ba ne sai na gaya muku, don haka ko ban gaya muku ba zan iya in bi sallah ba wani matsala. Ya ce shin malam haka abin yake?
Eh, niyyar liman ta isa. Niyyar liman ta isa.
Ya za su yi niyya?
Eh, niyyar liman ta ishe su.
Duk abin da liman ya yi.
Karatun su ma na farilla na Fatiha na wannan duk ya ishe su.
To kun ji. Wanda yake cewa, malam da Allah ka fahimce mana shin kitabu wa sunna da kitabu wal hadisi wa ruwaya. Ya ce wannan magana malam har yanzu ba mu ƙara fahimta ta ba, to Allah malam ka ƙara yi mana bayani a kan.
Ok, to mutum ya duba Fatawi na Ibn Salah. Fatawi na Ibn Salah, Abdurrahman Ibn Mahdi, ɗalibi ne na Shafi'i, babban ɗalibi, babban malami ne Abdurrahman bin Mahdi. Yake cewa Al-Auza'i imamun fi sunna wa laysa bi imam fi al-hadith. والسفيان، يعني سفيان الثوري، إمام في الحديث وليس بإمام في السنة. ومالك إمام فيهما، wato إمام في السنة وإمام في الحديث. Sai aka tambayi Ibn Salah, ما معنى قول عبد الرحمن بن مهدي Anna Malik imamun fi sunna wa imamun fil hadith. Sai bayyana, wato ana nufin sunna abu wanda yake a aikace, a aikace. Me ake yi a Madina, ya ake sallah? Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sallu kama ra'aytumuni? Wato annabi na cewa ku ɗauki sallar ku daga sunna, kar ku ɗauke ta daga riwaya, domin riwaya tana iya samun me matsala. Shi yasa Malik ya tsaya ɗauko ta daga sunna. Khudhu anni manasikakum, ku ɗauki hajjin ku daga gare ni, ku ɗauki hajjin ku sunnatan la riwayatan. Wato tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haji, haka na ake bi kafa shi da kafa mutane ana yin ta haji. To akwai wani abu bai da sunna sai riwaya din, wannan la ba'as fihi, domin inda ake rikici wurin da ke sunna take da ƙarfi akan riwaya, to wanda bai riske sunnan ba, bai da ilimin sunnan, sai dogara kan riwaya. To kaga shi nan ya riƙe abin da ya iya, iyakan ilimin shi kenan. Saboda haka baka ba shi laifi. Inna ma laifi kai da kake kana da ilimin sunnan, abin da ake yi, ka zo ka ce a'a, kai wancan riwaya za ka bi, abin da kuma riwaya tana iya ɗaukan shakali iri-iri. Kwanan da nake karanta wani hadith, wannan a Arabi da yake suna so lecture, hadisi ne, hadith ne wani ashabi Muawiya bin Hakam As-Sulami Al-Qurashi, yana sabon musulunta, ya zo Madina, ana sallah sai shiga sahu. Ana cikin sahu sai wani ya atishewa. Ba wannan hadisin ba ne, ɗayan hadisin ne, sorry, ku hankuri. Wannan hadisin Arabi ne ya zo. Da ya zo masallaci sai wuce fitsari. Da ya fitsari sai kenan sahabbai suna ta mai tsawa cewa ya za a iya fitsari a cikin masallaci? Annabi ya ce ku bar shi, ku bar shi. Da ya ƙare fitsari sai ce ku samu boki ku saka a wurin. Eh, shikenan. Da aka zo sallah sai suka je na addu'a, Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahad. Ya Allah, kai muna rahma, kai muna rahma tare da Muhammad, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam Arabi, kuma mu biyun nan kada ka sa wani kai mishi rahama banda mu biyu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce maka, da ya sallame ya ce, da ya ji ya faɗi wannan, sai ya ce hajjarta wasi'an, ka takaita, ka kulle abu da ke, domin Allah ya ce wa rahmati wasi'at kullu shay, ka mai da rahama ka ni da kai, wato ya nuna mishi ya yi kuskure. To a wurin riwaya ɗin nan, shin ya fara yin fitsarin ne ko ya fara faɗin wannan magana? Riwayoyi biyu, wani zuci ya fara wannan, wani zuci ya fara wannan. Riwaya guda biyu duk sahihai. Na Burukul Jamal, riwaya biyu sahihai ingantattu, cewa in mutum ya zo yin sujada, kada yi sujada kamar yadda raƙumi ke sauka ƙasa, kamar yadda raƙumi ya fara sa hannayen shi. Wata riwaya kuma kada yi kamar yadda raƙumi ke sauka ƙasa, kamar ya burkul ba'ir, ya fara sa gwiwar shi. Riwaya ɗaya, wuri ɗaya, amma kowace me ma'ana daban-daban, duk sahihai. To irin wannan in ka ce lalle riwaya ita ce za ta nuna maka yadda abu yake, to za ka sha mamaki. Ashe dole sai an koma sunna. Shi yasa in kun bi mazhab na Malik, shi mazhab ne da aka gina shi akan sunna. Kamar kwanan nan sarki malamai kake tambaya na game da kiran sallah sau biyu ana jam'i. Kiran sallah sau biyu an rawaito daga Malik, ya ce in an yi yadda ake yi, in an yi kiran sallah na magariba akan ɗan jinkirta kaɗan, akan ɗan jinkirta kaɗan, sannan a yi kiran sallan magariba. In an yi sallah, sannan kuma a yi kiran sallan isha'i a cikin masallaci da sauti munkhafid, domin kan na waje su yi tsammani isha'i ta yi. Wannan Malik ya ɗauko shi ne daga sunnar da ake yi. To amma kaga masu jiran riwaya suna so su ga hadisi Abu Hurairah ya fito ko Anas ko wani, za su gani?
Sai kaga suna cewa bid'a ne. Wannan thabata bis sunna. Shi yasa kullum muke muku labari na karatu nan, sai mu ce mazhab ne da aka gina shi kan koyi da magabata, da aka gina shi kan sunna, kuma wa sunna aqwa inda Malik min riwaya. Su kuma a'a, da yake ba su da sunnan, an tambayi Malik biya kaza, sai ce haka muka ga ana yi. To su ba su da haka muka ga ana yi, domin ko da suka zo abubuwa ya gurɓace, sai suka dogara akan riwaya. To wanda ya dogara akan riwaya, sunna bata zo mishi ba, alhamdulillah, muna mishi fatan alheri. To amma kufa da kuke da ilimin sunna, bai kamata ka ce ka bar sunna ba ka koma riwaya. Allah ya taimake mu.
Wani bawan Allah can.
Eh. Wa alaikum salam. Na me? Eh.
A suka ya isa haka. Magana da yake ya kar makalla. Waɗannan wakilai namu waɗanda yake suke tare da mu, waɗanda suke tare da waɗancan na dajin. Ana kaso, ana kasaftawa, kowa yana jin nashi. Shin nasu kason da suke ja, ya kamata ne in an ba su nasu kaso su karɓo kason nasu zo su sama ‘yan uwansu, ko kuma su ba su na wancan abu?
Su kuɗin haramun ne ko halal?
To, eh?
Eh?
Kuɗin ƙasa ne.
Wato kana nufin kai kana kan wani matsayi da za ka iya ɗebo kuɗin ƙasa ba tare da ka shafa ma kanka laifi ba ka taimaka wa mutane. Haka kake nufi?
Sojojin da ake kaiwa ma'ana yake nufi.
Wato abin da nake so ka gane, kada ka jefa kanka cikin rigima da gwamnati, ka ɗibi kuɗinta, in an tambaye ka ka ce a'a, na yi niyyar ihsani ne. A'a, wannan kamar karuwa ce ta ce tana karuwanci domin ta yi sadaka, ki bar karuwancin kake sadakan. Amma in kana wani matsayi ne an baka amanan mutane, to wannan dama aikinka ne. In an ce ka siyo musu magani ne, dama aikinka ne ka siyo musu magani. In an ce kai musu hanya, kai musu. Saboda haka ba yadda za a yi a ce haramun za ka yi, za ka bi hanyar haram wai da ƙoƙarin neman sauƙi. A'a, ba a neman sauƙin Allah da haram, ana neman sauƙin Allah ne da halal da tsoron shi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu, kullum ayan da nake karanta muku, masu tsoron Allah su ne Allah ke ba su mafita. Saboda haka in muna son mafita daga cikin al'amarin da muke, kowa ya sa tsoron Allah ciki al'amarin shi, ya dogara ga Allah, ya tabbata ya bar duk wani abu da yake haramun ne, ya guje shi, to insha Allah Allah zai kawo muna sauƙi. Kamar kuma wani abu na gaya muku, in Allah ya yi niyya gobe gobe da za mu iya waye gari kuma da wani yanayi wanda Allah zai kawo muna sauƙi. In kuma haka nan, kamar yadda na ji wani malami ya ce ai abin da ya shafi mutane, abin da ya shafi mutane wani darasi ne da sai ka wahala kana ma mutane wa'azi, kana rantsuwa, duk da haka suna zagin ka, suna tuhiman ka, amma ce yanzu wa'azi ya yi sauƙi, wa'azi ya sauƙi, dan kowa mai an ce jiki magayi.
Magayi.
Saboda haka yanzu har yanzu ku shabab, wato matasa ne, ba kuma ga komai ba, amma ku ɗauki darasi. Nan gaba in za ku zaɓi shugaba, ku zaɓi shugaba daga cikinku, daga cikinku, kada ku yarda daga cikin wayansu, domin wancan bai san ciwon kanka ba. Tunda dai za ku yi haɗuwa ku fitar da shugaba daga cikinku, to kullum ku fitar da shugaba daga cikinku, domin wanda ke cikinku shi ya san ciwon kanku. Kuma ana sa shugaba daga mafi yawan mutane, domin in ka ba minority, shi minority bai san ciwon majority ba.
To shi ke kawo faɗa. Amma in ka ba ma majority, to majority wurin ihsanin ma majority ko minority sai ya samu sauƙi. Allah ya taimake mu.
Sallallahu.